Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan al'amuran da ke faruwa a nan Amurka. Sunana Mahmud Lalo. Wani sabon bincike ya gano cewa mai yiwuwa akwai ruwa a kwance a tsakanin tsagun duwatsu da ke duniyar Mars. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya sake ba da labarin yadda aka yi yunƙurin halaka shi, tare da shan alwashin aiwatar da wani shirin korar bakin haure da ba a taɓa gani ba a tarihin Amurka. Shugaban Amurkan Joe Biden ya ce zai yi amfani da ragowar watannin da suka rage masa a karagar mulki wajen yakar matsalar cutar daji ko kansa a Amurka. To wani sabon bincike ya gano cewa mai yiwuwa akwai ruwa a kwance a tsakanin tsagun duwatsu da ke duniyar Mars. Sakamakon binciken wanda aka wallafa a ranar Litinin ya ta'allaka ne bisa wani ma'auni da hukumar binciken sararin samaniyar Amurka ta NASA ta yi daga wani jirginta mai suna InSight Lander. Vashan Wright mataimakin Farfesa ne a Jami'ar California da ke San Diego a nan Amurka.
The purpose of the InSight mission was to learn about the evolution of Mars as a planet.
Ya ce makasudin binciken da jirgin na InSight ya je yi shine a gano yadda duniyar ta Mars ta riƙa sauyawa. Misali, ta yaya aka samu tsagun da ke jikinta, yaya kaurinsa da bambance-bambancensa yake.
When did the crust form? How thick is the crust? How did it differentiate, etc.
Masana kimiyya sun ce ana kyautata zaton ruwan da ke ƙarƙashin ƙasar zai kai mil 7 zuwa 12 daga saman doron duniyar ta Mars. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya sake ba da labarin yadda aka yi yunƙurin halaka shi tare da shan alwashin aiwatar da wani shirin korar bakin haure da ba a taɓa gani ba a tarihin Amurka. Trump ya bayyana haka ne yayin wata hira da ya yi da mamallakin dandalin X ko Twitter Elon Musk, hira da ta yi ta fuskantar tangarɗa a daren Litinin. Musk, wanda a da yake yawan caccakar Trump, ya ce ƙarfin zuciyar ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar Republican, wato Trump, ya nuna mutum ne da Amurka take buƙata wajen tabbatar da tsaron ƙasa.
As all of you know, cancer surgery is incredibly challenging procedure.
Shugaban Amurka Joe Biden ya ce zai yi amfani da ragowar watannin da suka rage masa a karagar mulki wajen yaƙar matsalar cutar daji ko kansa a Amurka.
It takes the best surgeons in the world, and it takes its toll on the families. As Jill and I said, Jill said, it steals time.
A taron da ya sanar da fitar da kuɗi dala miliyan 150 waɗanda za a kashe a binciken da ake yi wajen neman makarin cutar ta daji, Biden ya ce za a tura kuɗin ga likitoci masu fiɗa ta yadda za a iya cire duk wani ƙullutun cutar a jikin mai jinya.
It steals away hope. My family knows the treatment is 90 years. The surgery happens the next day, a week or more to see if the tumor was removed fully. That anxiety of waiting and the unknown is just excruciating.
Wannan wani yunƙuri ne da gwamnatin ta Biden take yi na ganin ta ɗan motsa wajen cimma muradunta da ta ayyana a shekarar 2022 a ƙoƙarin rage yawan masu mutuwa sanadiyar cutar ta kansa da kashi 50 nan da cikin shekaru 25 masu zuwa.
Today, we're a step closer to relieving that patients.
Ƙarshen shirin kenan na Duniyar Amurka, sai mu haɗu a wani mako idan Allah ya kai mu. Sunana Mahmud Lalo.